Abin da nake son faɗa ma, akwai wani sirri wanda ka bayar na ƙwan kaza da kyandil. To akwai wani bawan Allah mai suna Abubakar wanda kusan ma za a ce ya haife ni. To sai ya ɗan shiga wani matsala, aƙalla zai kai shekara 10 haka. Tun daga lokacin da ya biya ma baban shi kuɗin Saudiya, kawai shi kenan kuma komi nashi sai ya lalace. Sai ya zama kawai komai da komai ya lalace. To har aka kai matsayin da yana da ta neman taimako, a ce an mai sihiri, a ce an yi meye. Sai wata rana a shekaran da ta wuce muka haɗu da shi. Sai nake ce mashi akwai wani sirri amma zan ɗibo in bashi ya gwada ya gani. To Allah da ya sani ban dai amsa komai ba a hannunsa. Amma dai na ɗiba mashi ya yi hayaƙi da wannan, ya tabbatar man da cewa tun da ya yi hayaƙin nan, to duk wani matsaloli da ya dame shi na rayuwa na shekara 10 gaba ɗaya abin ya tafi. Komi ya warware, dama harkar noma yake yi na rani. Ya ce to duk abin da ya yi kawai da ka san shi ne yake yi da kanshi kawai saboda tsananin kyau. To sai ya zo yana ce man, a Malam Hamza, na gode fa. Sai in ce a'a, ka gode ma sarki ne. Kuma kai mashi addu'a.
Allah sarki. Shi bai san ma wani sarkin bane, na'am.
Bai sani ba, amma sai na buɗe waya na, sai na nuna mashi daga cikin program wanda suke kan TikTok. Sai na nuna mashi, na ce to kai ne nan ka faɗi wannan. Ya ce kai jama'a, kai. Ya ce to tsakani da Allah dai addu'o'i da dama dai ka sha, kuma sannan ni ma tsakani da Allah ina yi, sannan ni ina ƙoƙari in ka ba da abu in dai ka ga ban ya ba, to sai dai wani hukuncin Allah, ko da na addu'a ko na wuridi ko na sai na gwada.
Ka san duk wanda aka ce ganin to ya wuce jiyau.
Yawa haka.
Na'am.
Yawa ina ƙoƙari ina bibiyan waɗannan. To da haka sarki, gaskiya wannan bawan Allah har yanzu ni ko sisi bai bani ba, ni dai kawai na taimaka. To sai kuma wasu daga ciki abubuwan da ka bayar na gwada wani na gani, to in na ba wani ya ɗan bani wani abu, to tabbas ina karɓa. To tabbas, eh tabbas sarki, muna godiya sosai.